Tantiran Zamani, kashi na shida. Lokacin da suka ganta da cikin Rahama, ganin irin ɗokin da mijin nasu yake taya ta, sai suka ɗauki karan tsana suka ɗora mata a lokacin. To ashe wasa farin girki, don tun da Rahama ta zo duniya ubanta ke nuna mata tsantsar ƙauna gare ta, gashi sunan mahaifiyarshi ya sa mata, yana kiranta da mamana. Nan zuciyar sauran matan ta cika da baƙin ciki da takaicin wannan ƙauna da yake wa Rahama. Ganin su ma ai gashi suna haifar yara matan, amma baya nuna ƙaunarsu gare su kamar Rahama. A hankali maman Rahama ta gane irin ƙiyayyar da suke wa Rahaman, hakan ya sa ta ja 'yarta jiki ta nuna mata ƙauna, ba ta son abin da zai taɓa mata ita. Wannan ya sa Rahama ta tashi da shagwaɓa amma ba ta da raini. Lokacin da ta fara zama budurwa lokacin ne ƙaddarar rashin ji ta sauka a kanta. Dama yayunta ba su saba da dukanta ba, don ko ta yi musu laifi za su hukunta ta, nan mahaifiyar take hana su, haka mahaifin ma nasu. Sai fa Rahama ta zama kamar ƙwai a cikin 'ya'yan gidan. Shi yasa da ta zama marar jin magana ba wanda take tsoro ko shakka cikin yayin nata maza da mata. Kowa ma tsoron taɓa ta yake idan ya ji ta aikata wani abin. Mahaifiyarta da mahaifinta sun yi nadamar sangartar da ita, gani suke wannan dalilin ne ya sa ta lalace yanzu. Dama an ce icce tun yana ɗanye ake iya tanƙwara shi, ba wai sai ya bushe ba, don idan ya bushe ba ka tanƙwara shi yanda kake so. Ga ta fara kyakkyawa abinta, Rahama son kowa ƙin wanda ya rasa. Ba ta ji ko kaɗan don tana cikin matan da ake kira da masu karuwan jiki. Tana da iliminta daidai gwargwado na addini, ba ta da ilimin boko don sakandare kawai ta gama, ta ce ta gama karatun. Rahama kan mai sauraro in gaya maka ta iya yawon dare, don ficewa take ta yi sharholiyarta ita da ƙawarta Ummakati. Kaf cikin gidan nasu kishiyoyin mamanta da yayunta da ƙannenta cewa suke duk fitan da take yi karuwanci take zuwa yi ita da ƙawarta Ummakati. Ko wani abu ta fita siya cewa suke karuwanci ta je yi. Ummakati ko can gidansu ba mai sawa ba mai hanawa. Maman dama su biyu ta haifa da yayanta. Yayanta yaro ne mai hankali da natsuwa. Yanzu haka yana can university a garin Bauchi. To maman tasu irin iyayen nan ne masu son abin duniya. Idan dai Ummakati za ta kawo mata kuɗi bata damu da ko'ina za ta kwana ba. Kaf unguwar ba wanda bai san Rahama da Ummakati ba wajen rashin ji. Wasu sun yarda karuwanci suke, wasu kuma sun ƙi yarda da hakan. To wannan shine labarin Rahama wato Rahimat da kuma Umma Ummakati. Rahama na shiga cikin gidan nasu da mamanta ta ci karo, a tsakar gida tana surfan wake. Sauran kishiyoyin nata na aikinsu irin na gida. Mamanta ta kalle ta ta harare ta ta ce, daga ina kike? Kanta ba ta amsa sai Nura yayanta wanda ya fito daga ɗakinsu na samari ya ce, haba mama, kin tambaye ta daga ina take? Ai ke ma kin san daga karuwanci take. Buɗar bakin Rahama sai cewa ta yi, uwarka ce take karuwanci ba ni ba. Da sauri dukkaninsu suka kalle ta cike da mamaki. Maman tata ta riƙe baki ta ce, Rahimat, rashin kunyar taki har ta kai haka? Wato ni ce nake karuwanci ba ke ba ko? Sai turo baki ta ta shige ɗakinsu na 'yan mata. Ai ko maman tata bata bar ta ba ta ci gaba da cewa, kaf zuri'ar mu babu wanda ya karuwanci kuma insha Allah ba zan gani a kanki ba. Tana kawowa nan da zancen nata ta maida kallonta ga 'ya'yan nata ta ci gaba da cewa, matsayinka na ɗan uwanta bai dace ka faɗi hakan ba, ko da ka ji 'yan uwanta na faɗa mata hakan. Kwafa kawai ya da jan numfashi tare da ficewa gidan ba tare da ya ce mata komai ba. Aiko fitarsa ke da wuya kishiyoyinta suka tuntsire da dariya, alamar sun ji daɗin abin da ya faru. Shiru ta musu kamar bata fahimci me suke yi wa dariya ba. Ganin hakan sai ɗaya daga cikin ta biyun ta ce, Allah ya kyauta, yarinya tun tana ƙarama aka bi aka sangartar da ita, to ba dole ta fanɗare ta lalace ba, ta yi abin da ran take so. Cikin sauri ta ukun ta katse ta da cewa, eh mana, ai ga su nan suna ganin ishara, mu yaran namu da ba a nuna musu ƙaunar ai ga su nan kintsatsu, ita ko sai aikin bin maza. Ta huɗun ta ce, Allah ya kyauta, ni addu'a nake mata ma Allah ya fito mata da miji ta yi aure ko za ta kintsu. Ta biyun da ta ukun suna jin abin da ta huɗun ta faɗa suka sheke da dariya har suna haɗa baki wajen cewa, kin ji ki da yaudarar kai, in banda abinki ina kika taɓa ganin irinsu sun samu mazajen aure, ai sai dai 'yan iska irinsu. Kin ga ko idan ta samu ɗan iska irin ta ai babu maganar kimtsuwa. Ta ce kuma fa haka ne, to Allah ya shirye ta. Ta ba su amsa tana murmusawa ta shige ɗakinta. Ita dai maman Rahama bata ce musu komai ba. Ashe Rahama na jin su, don haka ta fito da rashin kunya don ta rama maganganun da suka gaya wa mahaifiyar tata. Gashi dama ba kowa gidan, alamar yaran gidan sun tafi Islamiyya.
Bare faɗa ya kaure tsakaninta da 'ya'yan nasu mata. A wulaƙance ta kalle su har da turo ɗan kwali gaba ta ce, "Eh, ba a nuna wa yaranku ƙaunar ba, saboda ba son sake ba. Baƙin cikin ku sai dai ya kashe ku, don ni mahaifina yake ƙauna fiye da dukkanin 'ya'yanku. Haka zuciyar taku za ta zama baƙi har ƙarshen rayuwa in dai a kaina ne." Tana kawowa nan da zancenta ta mai da hankalinta ga amaryar baban tasu, ta ci gaba da cewa, "Ke kuma da kike batu kan kina son na yi aure ko zan kimtsu, ai ba ni ce zaki ma wannan fatan ba, ‘yarki Halima zaki ma wannan fatan. Ko an gaya miki na rasa masoya ne? Kawai nawa halin ne ya fito fili, kuma insha Allah abin da kuke fata ba zai taɓa faruwa a rayuwata ba. Kuma wallahi tallahi ku fita daga harkar mahaifiyata, don ba sa'ar ku bace, ta yi muku nisan da har abada ba za ku cin mata ba. Mijinta yana son ta, yana ƙaunarta fiye da tunaninku. Jama'ar unguwa suna ƙaunarta saboda kyawun halinta. Wannan dalilin shi yasa kuke kishi da ita, saboda baƙin hali da hassada irin taku. Ku yanzu ba ku jin kunyar kanku ku zo gidan mata, ku aure mata miji, sannan ku dinga mata munafunci da hassada kala-kala da nuna mata kishi ƙiri-ƙiri. Ke Rahimat, me haka ne? Ba na ce miki kar ki ƙara tofa bakinki ba idan suna magana a kaina, ko sa'o'inki ne?" Mahaifiyarta ta katse ta cike da yi mata faɗa. Kallon mahaifiyarta ta yi cike da takaici ta ce, "Wallahi ba zan daina tofawa ba, muddin ba za su daina gaya miki magana ba, ni kuma sai na gaya musu." Tana gama faɗin haka ta koma ɗakin nasu tana gunguni. Dama sun saba da rashin kunyar tata, don haka ba su wani damu da amsar da ta ba su ba. Sai ma ta huɗun ce ta taɓa baki ta ce, "Ko jimina ta nutsa kanta a taɓo ba za a kira ta da kaza ba, sharrinki sai dai ya tsaya a kanki, don ke dama can ya dace da ke. Halima ta dai duk hassadar ki baki faɗin wani sharri a kanta, don ba ta da ɗabi'a irin taki, don ko a dangin ubanta ba su ajiye abin faɗa irin naki ba, bare kuma danginmu. Kin ga ko kaɗan ba zan ga lalata a kanta ba." Tana gama faɗar haka suka tafa da sauran har da shewa, suna masu cewa, "Ke kike kula ta ma, ai mu uwarta ce sa'ar mu, ‘ya'yanmu ko su ne sa'o'in yinta." "Au Allah, da gaske?" Rahama ta faɗa hakan bayan ta ƙara fitowa, ta ci gaba da cewa, "Wallahi ni ce daidai da ku ba uwata ba, ku kanku kun san ba ku ishe ni kallo ba bare yaranku. Ku ci gaba da shiga harkar uwata, ni kuma zan ci gaba da ɗorawa a kan inda na tsaya." Tana faɗin haka ta ƙara komawa cikin ɗakin nasu. Shi ko Abdul, bayan Amir ya dawo daga wancan kulob ɗin suka haɗe, kiran gaggawa ne ya riske su daga ogansu, wato wannan alhajin da ke ba su hodar Iblis don su raba wa mutanensa. Bayan sun je wajen shi ne yake gaya musu dama garin Jos yake son tura su yanzu don su kai ma wani kaya, saboda gobe yake son barin garin Jos ɗin. Nan suka karɓi hodan suka sassaka ta cikin wani burgujejen wando irin nasu, wanda duk mayancin 'yan sanda ko sojoji ba su taɓa gane wani mugun abu a jikin wandunan nasu, don tunani za su yi kawai sun sa wandunan ne don ado, irin na samarin yanzu. Bayan ya ba su kuɗi da adireshin inda za su sauka, babu bata lokaci nan suka shirya gudu-gudu suka bar garin, wato garin Kaduna. Sun sha hanya kam sai can da magariba suka iso garin Jos, wanda za su ba ma hodar tun a tasha ya tare su, ya kai su masaukinsa, wato hotel na Sharna. Bayan sun ba shi saƙon nasa suka yi wanka suka ci abinci, kana suka yi sallah. Amir ya ce wa mutumin yana so ya haɗa su da wani yaronsa wanda zai ɗan kai su kulob na garin Jos don su ga yadda suke tasu irin yanawar. Babu musu ya ce musu zai haɗa su da wani yaronsa Abba, ai sun san shi ma. Nan da 11 zai zo sai ya raka su, san ba su da matsala da hakan, don ya san zai kai su inda ya dace da su. Murmushi kawai suka yi don sun ji daɗin yadda ya fahimce su. Da misalin ƙarfe 9 na dare Rahama da Umma ne zaune kan dakalin ƙofar gidansu suna zance da samarinsu. Ita dai Rahama hira take da wani Alhaji Bala a can bayan layinsu yake. Yana da yara da yawa sosai don matansa biyu. Yana matuƙar son Rahama sosai, yayin da matan shi da yaransa suka tsane ta sosai. Ko kaɗan Rahama ba son shi take ba, tana dai kula shi ne don ƙiyayyar da matan nasa da yaransa suke nuna mata. Kallonta ya cikin wani irin salo irin nasu na manya ya ce, "Haba 'yar budurwata, ya kike so na yi da rayuwata ne? Kina ganin yadda son ki da ƙaunarki suke shirin zautar da ni, haɗe da jefa ni cikin wani irin hali, amma kina wani zancen daban, wai na bar batun turowa gidanku sai nan gaba. Baki san irin tsantsar so da ƙaunar da nake miki ba, kuma na san ma kin fahimci hakan, domin za ki fahimci hakan a maganganuna da kuma ayyukana." Kallonsa Rahama ta yi san ba shi da kyan fuska, sai dai ya iya kalamai kuma yana da kwarjini sosai. Ko kaɗan ba ta yi mamakin kalaman nasa ba, don ta saba hira da manya irin su, don haka ta shagwaɓa fuska ta ce, "Haba Alhaji na, Ka san idan babu kai ba zan iya rayuwa ba. Kalamanka da natsuwarka da ƙamshinka suna ɓata min tunani, suna sa ni na ji na zama ta musamman in ta tunaninka. Sam ba sa barin mafarkina don bibiya ta suke yi, suna hasko min irin kyawun fuskarka. Ta ɗan sauke murya ta ci gaba da cewa, ina yawan tuna wata rana da na yi mafarki gani cikin ɗakinka, ka jawo ni zuwa gare ka tare da sumbatar kyakkyawar yarinyar da na haifa maka, wacce take ɗauke a hannuna. Alamu sun nuna idan na zama mata a gare ka, za ka ji da ni fiye da tunanin mai tunani. Ta kai ƙarshen zancen nata da rufe fuskarta, wai ita a dole ta ji kunyar gaya mai hakan da ta yi. Aiko mutumin naku da jin haka ya wani washe baki yana nuna jin daɗin abin da ta ce mai. Shi dai yana son yarinyar don ta iya hira mai narkar da zuciya. A hankali ya ce, zan ji da ke fiye da tunaninki in dai kika aure ni. Yanzu dai buɗe min fuskar ki don bana son na dinga missing ɗin ganinta. Tashi tai tana cewa, na fara jin bacci Alhaji na, yanzu sai mun yi waya kenan. Bara na je na ga wancan ko na minti 5 ne na je na kwanta, don zuciyata na buƙatar tunaninka. Ya ce, amma ai ba mu gama hirar ba masoyiyata, baki bani amsar abin da nake bibiyar ki da shi ba. Rahama ta ce, Alhaji kenan, na ce maka baka da matsala a zuciyata, ka ƙara min lokaci zan yi maka magana, bye. Tana gama faɗar haka ta nufi wajen wani saurayin nata da ya ɗauki lokaci yana jiranta. Tana zuwa ta buɗe gaban motar tasa ta shiga. Kallonsa ta yi rai a ɓace ta ce, na baka minti 5, ka gaya min abin da ya kawo ka. Jan numfashi saurayin ya kana ya ce, har tsawon wani lokaci ne za ki ɗauka kina mai kula wancan mutumin? Da sauri ta kalle shi tana wurga mishi harara ta ce, ban sani ba, ka ga malam bacci nake ji, in ka san baka da abin cewa na ƙara gaba. Haba my dear, ya dace ki min afuwa akan abin da ya faru tsakaninmu mana, bai dace ki ringa hukunta ni yanda kika ga dama ba. Na ce miki ba budurwata ba ce, ai ya dace ki yarda ko? Rai a ɓace Rahama ta ce, wallahi Abbas ka yi ƙarya ka haɗa ni kishi da waccan kucakar yarinyar. Ya za a yi mu tashi layi ɗaya da ita, ta san ni na santa, kuma kana tare da ni sai na gan ku tare, ka ce ba zan ce budurwarka ba ce. Kin san Allah da gaske tambaya ta ta yi ƙanwata Anisa tana gida ne, shine na tsaya ba ta amsa. Jan numfashi Rahama ta ta fice daga motar, tana nufar gidan nasu. Ta ce, to na yarda yanzu, sai gobe idan ka zo don yanzu ina da abin yi. Binta da kallo kawai yayi tare da girgiza kansa, wallahi ba don yana ƙaunar ta ba da haƙura zai yi da ita, don shi ya kasa fahimtar ina ta sa gaba, shin tana son shi ne ko ba ta son shi, shi fa bai sani ba. Amma kuma nuna kishin da ta yi akan aminan layin nasa a kanta alamu ne na so, don haka zai ƙara haƙuri har ya cimma burinsa a kanta. Can wajen 11 da 'yan mintuna kwalliya sosai Rahama ta yi, cikin shigar riga da wando, kayan sun ɗame mata jiki sosai. Kan nan kuwa an tufke sa da ribon sai ɗaukar ƙamshi take, kamar yadda suka saba idan za su yi wannan shiga. Saka doguwar riga suke a saman rigar, don haka yanzu ma ɗaukar doguwar rigar ta yi ta sa. ‘Yan uwanta mata na ɗakin nasu suna kallonta, ta ɗauki jakarta da wayarta za ta fita ne. Ɗaya daga cikinsu ta ja tsaki ta ce, aikin banza, idan dai zuwa karuwanci abin yi ne yarinya ta ci gaba. Muna nan da ita za ta zo mana ɗauke da cuta. Cikin nadama lokacin ba mai kallonta. Har Rahama ta kai ƙofar fita ta juyo tana kallon wacce ta yi mata maganar. Ta ce da ita, ban shiga harkar ki ba Ummi, ki daina shiga tawa harkar, sannan karuwanci uwarki ce ta koya min. Ummi ta ce, uwarki dai wallahi ba tawa ba, don tamu bata ajiye abin faɗa ba bare a bibiyi 'ya'yanta. Rahama ta yi murmushi ta ce, sani ne dai baki ba, amma yanzu ki je ki yi bincike da kyau. Wallahi uwarki Lantana so shida tana yin cikin shege da ubanta, kakanki shine na shida. Maza ki je wajen tsohon ya baki cikakken tarihi, don ba ƙaramin ƙoƙari mahaifiyarki ta yi ba wajen rarrashin mahaifinmu akan ya yi haƙuri ya karɓi tayin kakan naki, ya taimaka masa ya rufa masa asiri ya aure ta. Na lura baki san da zaman wannan tarihin ba, don haka maza ki je ki garzaya ki ji da kunnenki, ko za ki daina sa damuwa da ƙaramar karuwa kamar ni. Ummi ya ce ga matar baban nasu ta uku, don haka tana jin waɗannan kalaman na Rahama, san bata bari ta ƙarashe zancen nata ba, sai wani tsalle ta kifa ma Rahama mari, wai akan me za ta faɗi hakan? Aiko nan Rahama ta ajiye 'yar jakar ta gefe, ta yi kukan kura ta damƙi wuyan Ummi, nan suka kaure da faɗa.